الذي أنزل من قبل.
Na'am.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Yaya suke, Alaramma?
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Gaskiya. Wai?
إنكم إذا مثلهم.
Samu matsala.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Alaramma kai su wuta. Alaramma ya tura su wuta, shi ya dawo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna mika ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda cikin ikonsa da ganin dama da amincewan Allah da horewansa ya ara mana rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana kasancewa cikin musulunci bayan ya ba mu iko mu sallar magariba da isha'i a cikin jam'i. Babu dabara irin tamu ko ta isa sai bisa kaddarawan Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadun mu, ya yafe mana kusakuran mu. Ya ku yan uwa masu albarka, an ce mu gaisa da ku. Na ji daɗi da aka sani a farko saboda maluma za su yi gyara inda suka mun yi kuskure. An ce mu ɗan haska wata tocila mai cin batir takwas saboda a hango ƙwarin 'yan bid'a. Kasan 'yan bid'a ma akwai ƙwari a cikinsu. Na farko, bala'i na farko shine ka zama dan bid'a. Bala'i na biyu, ka zama ƙwari a cikin 'yan bid'a din. Tashin hankali ya ƙare. Shi yasa a minti 15 ɗin nan muka yi ma darasin mu take "Bid'a cutar kanjamau". A takbir. Za ka gane cewa ba ta da bambanci da mai ciwon S. Idan bid'a ta ratsa mutum, to bala'in da yake yi yake shiga ciki, to sai ya ga kamar ma akan addini yake, kuma za a bashi lada. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce da in ga ɗan uwana yana aikata bid'a, garan ga ɗan uwana yana aikata sabo. Saboda mutum ko giyan wake ya sha, idan yana aikata zunubi bai iya cewa za a bashi lada. Amma ɗan bid'a, ƙalubalen da zai fara yi maka shine kana gaya masa cewa ba kyau, sai ya ce maka son annabin ne ba kyau. Shi ya ɗauka matsayin ibada take. Saboda ɗan bid'a yana da wahalar tuba. Kuma babban matsalar, idan mutum bai yi karatu ba, to ya samu matsala, saboda ilimi ne ke tantancewa. Idan ba ka da ilimi, an dinga jifanka kamar ƙwallo kenan. Ka ce mun rasa ina za mu yi, wannan malami ya ce kaza, Wancan malamin ya ce kaza, mun rasa ina za mu, ina za ku tafi kuwa? Ai jahannama za ka tafi ai, tunda baka karatu. To ka san su Ahlus sunna inda suka gagara, da abubuwa guda uku suke kafa hujja. Duk inda kaga Ahlus sunna yana kafa hujja da abubuwa guda uku. Na farko, mu yi amfani da littafin da babban malami ya wallafa, wato Miftahul Janna, Imam Suyuti. A ciki ya kawo ƙadiyan Imam Shafi'i. Ya ce wata rana Imam Shafi'i yana zaune a majalisi da almajiransa, ana baza capacity na littattafai. Eh, yawwa, a dinga shiga majalisi ana ɗiban karatu, saboda in ɗan biɗa ya zo kai masa one blow seven time, ka sallame shi, ka ba shi dismiss letter. Da haka ne in ba ka da ilimi sai ka ji ya ce maka, to kun ce maulidi biɗa, to ai fanka ma biɗa ne, ka ji wawa, ai agogo ma biɗa ne, kwado da linzami biɗa ne, annabi ya taɓa riƙe lasifika, annabi ya kunna fanka. To kai da ka ce masa an kunna lasifika da fanka, waye ka ce masa zai samu lada ko kuma zai samu matsala in bai kunna lasifika da fanka ba? Biɗa lugatan kowane abu yana iya shiga ciki, amma ka ce istilahan, to akwai abin da aka indicating din su, sai ka gane bambancin biɗa a yare da kuma biɗa a shari'a. Idan biɗa a yare ta zo, to wannan ba mu inkari. Yau da zaka ce zaka yi maulidi ne don ka more, don hana ta yi girgiza, ka san ta girgizo abubuwa masu bala'i a wannan shekara. Eh, su kwari da suka ji halara za ta yi girgiza a yan bidiyan ba, suka ce to an zo gurin, ka ji matsayata, an zo gurin. To ala ayyata halin, Imamu Shafi'i yana karantar da ɗalibai, sai ga wani malami ya zo ya same shi, dattijin sanda, ya dogaro, ya ce masa, ƙur'ani ta gaya mana inda ake ba da hujja da alƙur'ani, sa'annan ƙur'anin ta sake gaya mana inda ake ba da hujja da hadisi. To yanzu ina son ka shiga cikin ƙur'ani ka nemo min inda aka ce a ba da hujja da ijma'in malamai, maganan manya-manyan malamai, ta ya ake kafa hujja da su. Wannan dattijo ya ce na barka lafiya, ya tashi ya wuce. Wannan dattijo ya ce na barka lafiya, ya tashi ya wuce. Imamu Shafi'i yake cewa, na'am, Imamu Shafi'i yake cewa tun daga lokacin ya tattara ɗalibansa ya ce su yi haƙuri, karatu kuma an barta haɗa wannan ma kada su masu kun zaman gida. Imamu Shafi'i ya ce daga lokacin, in ji shi malam Imamu Suyuti yake cewa Imamu Shafi'i ya sallama ɗalibai ya koma gida, sai da ya kwana 3 bai fito ba. In kaga ya fito, sai dai ba da sallah ya koma. Imamu Munzal yake cewa ya ga Imamu Shafi'i ya rame, ya canza kala. Ya ce tun da malamin Imamu Shafi'i yake gaya ma wannan da ya ce wa ban shaƙi rasula, ya ce duk wanda ya ayaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene ayaga? Annabi ya gabas, shi kuma ya yamma. Annabi ya yi magana, ya ce shi ma ga maganarsa. Annabi ya ce kaza, ya ce shi ma ga maganarsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce min ba'di ma ta bayyana lahu huda, bayan shari'a ta zo masa. Su waɗannan duka yan bidiyoyin nan ya kamata ce su gane daga abin da kawai kadiyar da ya faru tsakanin babban malamin mu da su, ya kamata su bar bidiya su da su kama sunna. Wallahi ya kamata su bar bidiya. Wa yattabi ghayra sabilil mu'mini, sabilil mu'min, sabilil mu'mini, sai suka bi hanyar da ba na mu'mini ba. Malamai suka ce wannan shine ijma. Sai aka ce ana so a nan duk abin da za ka yi a addini ya zama cewa kana da magabacin da ya riga ya yi, wanda ya samu asali har zuwa gurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daga wannan bai me yasa kake biɗa, kake aikata maulidi? Sai ka ji ya ce ai wallahi ko ina ana yi, shi kenan sai zama hujja, wai ko ina ana yi. To ka ji wannan kenan kafa hujja da ijma. To kafa hujja da kuma hadisi fa, shi ma sai aya ta zo alaran ma sai Allah ce wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Ya karatu yake?
واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah madaukakin sarki ce wa ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. A gaban ku kun ji a social media wani ya buɗe baki ce ko annabi ya hana maulidi, wallahi sai yayi. Ah! Ga kuma Allah da kansa ya ce duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku hannu. Amma ya ce ko Allah ko annabi ya ce kar a yi, ya ce wallahi sai ya yi. Wai kuma sai ya gwada ma ya fi ka san annabi. Annabi yana magana, kai ma kana magana. Annabi is talking, you are talking. Who is the master between you and Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wa yake gaba? Idan annabi na magana, ko wanda ya sai magana? Ɗaya daga cikin sahabbai, wata rana ana tattaunawa, sai wani ya ce masa ai annabi ya ce kaza. Sai ɗayan sahabin ya ce masa ai sai na Abubakar ya ce kaza. Sai sake ce masa annabi ya ce kaza. Sai sahabin ya ce ai sai na Umar ya ce kaza. Sai ya ce kai ne kai tonka, ina maganan Annabi Muhammad, kana maganan Abubakar da Umar. In annabi na magana, waye sai na Abubakar, waye sai na Umar, waye su? Nan an samu wani dodo daga cikin kwayi yan bidiya ma da muka je a cikin kuma wai shi dodo ne ma yan bidiya, shi dodo ne ma na yan maulidi. Ya sha calbi kamar hanjin akuya, ya aje kai gaba ɗaya ta yi geza geza. Aka ce Allah ya taimaki dodo, ya ce muna godiya. Aka ce ya soyayyen bango, ce sai abin da ya karu. Aka ce to matsayin ku na su ƙwarin manzo, ya dala za ka iya gaya mana suna yaran annabi? Sai ce wannan magana ta yi yawa. Abin da ba ke nan ya ce magana babba ce, a yi musu uzuri. Matsiyaci bai da ilimin komai a kansa, kansa rudu minan liki ne, inna dukkan nasu kamar ɗauke wutan nefa. Ya ce masa uzuri. Aka ce ya magana shi radiyallahu anhu, ya za ka yaran su guda mai cin guda 70? Ya san sunan yaran Shehu, bai san sunan yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A zo magana ya ce ya fi san annabi, ta yaya? Aka ce za ka iya lissafowa? Ya ce to ba komai zan iya. Sai da ya ce da sunan yaran Shehu guda bakwai. Dan jarida ya ce masa kai komai, amma kuma bai san sunan yaran annabi ba. To wani irin soyayya ne wannan? Ina kuma ake kafa hujja da Alqur'ani? Allah sai ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wannan ita ce kafa hujja da Alqur'ani. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce wannan Qur'ani littafin mun sauka muku da shi mai albarka. Allah ya ce ku bi Alqur'ani, sa'an nan kuma ku bi tsoron Allah. Allah ya ce tabbas za ku samu rahaman Ubangijinku. Mun ce ahli suna kafa hujja da abubuwa guda uku, su kuma yan bid'a suna kafa hujja da abubuwa guda 15. Daga farko, bala'in su na farko shine mun tashi mun ga iyaye da kakanni suna yi. Hujjan yan bid'a kenan. Eh, daga cikin guda 15 akwai wannan, ita ce tsohuwar hujja da tsohon dan bid'a da tsakiyar dan bid'a da sabon dan bid'a zai ce sun tashi sun ga iyaye da kakanni suna yi. Ana rama ko ba za mu fassara su ba. Wa idza qila lahum, tukurin fara da su mu gani.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Me yasa?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To karo mun wata cikin Suratul Baqara har yanzu.
وإذا
To karo mun na Ali Imrana.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Menene matsalan?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Akwai wata gaba da ka cire ma a wayan nan, ɗan ƙaramin mai tata alaran ma ko duniya.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم To karo mun wata. Lokaci ya riga yi, muna da biyayya, idan an ce a tsaya muna tsayawa. Amma sai da Allah ya kalubalance su gurare guda biyar a cikin Alkur'ani. Wa iza qila lahum, da an tambaye su, Ku bi abin da Allah ya zo da shi da manzansa, sai su ce mu abin da iyaye da kakanni suka zo mana da shi ya ishe mu. To mutumin da Allah ya ce ka bi shi, ka bi annabi, ya ce maka abin da iyaye da kakanni suka ya ishe su, wannan mutum yana son annabi?
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Me faru?
وإن تطيعوه تهتدوا.
Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Ka san alaran man ya fara jin kira'a sai gari ya waye. To in malami ya zo zai fassara wannan aya, dama mutumin da aka bani sun cika zama indi wa billahi tawfiq. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الذي أنزل من قبل.
Na'am.
ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. بشر المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Yaya suke, alarama?
أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها، أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره.
Gaskiya. Why?
إنكم إذا مثلهم.
Samu matsala.
إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا.
Alaramma kai su wuta. Alaramma ya tura su wuta, shi ya dawo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abu na farko, muna mika ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya wadda cikin ikonsa da ganin dama da amincewan Allah da horewansa ya ara mana rayuwa, ya ba mu lafiya, ya kaddara mana kasancewa cikin musulunci bayan ya ba mu iko mu sallar magariba da isha'i a cikin jam'i. Babu dabara irin tamu ko ta isa sai bisa kaddara Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadun mu, ya yafe mana kusakuran mu. Ya ku yan uwa masu albarka, an ce mu gaisa da ku. Na ji daɗi da aka sani a farko saboda maluma za su yi gyara inda suka mun yi kuskure. An ce mu ɗan haska wata tocila mai cin batir 8 saboda a hango ƙwarin 'yan bid'a. Kasa 'yan bid'a ma akwai ƙwari a cikinsu. Na farko, bala'i na farko shine ka zama dan bid'a. Bala'i na biyu, ka zama ƙwari a cikin 'yan bid'a din. Tashin hankali ya ƙare. Shi yasa a minti 15 ɗin nan muka yi ma darasin mu take "Bid'a cutar kanjamau". A takbir. Za ka gane cewa ba ta da bambanci da mai ciwon S.
Idan biɗa ta ratsa mutum, to bala'in da yake yi yake shiga ciki, to sai ya ga kamar ma akan addini yake, kuma za a bashi lada. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce da in ga ɗan uwana yana aikata biɗa, garan ga ɗan uwana yana aikata sabo. Saboda mutum ko giyan wake ya sha, idan yana aikata zunubi bai iya cewa za a bashi lada. Amma ɗan biɗa, ƙalubalen da zai fara yi maka shine kana gaya masa cewa ba kyau, sai ya ce maka son annabin ne ba kyau. Shi ya ɗauka matsayin ibada take. Saboda ɗan biɗa yana da wahalar tuba. Kuma babban matsalar, idan mutum bai yi karatu ba, to ya samu matsala, saboda ilimi ne ke tantancewa. Idan ba ka da ilimi, an dinga jifanka kamar ƙwallo kenan. Ka ce mun rasa ina za mu yi, wannan malami ya ce kaza, wancan malamin ya ce kaza, mun rasa ina za mu, ina za ku tafi kuwa? Ai jahannama za ka tafi ai, tunda ba ka karatu. To ka san su ahli sunna inda suka gagara, da abubuwa guda uku suke kafa hujja. Duk inda kaga ahli sunna yana kafa hujja da abubuwa guda uku. Na farko, mu yi amfani da littafin da babban malami ya wallafa, wato Miftahul Janna, Imam Suyuti. A ciki ya kawo ƙadiyan Imam Shafi'i. Ya ce wata rana Imam Shafi'i yana zaune a majalisi da almajiransa, ana baza capacity na littattafai. Eh, yawwa, a dinga shiga majalisi ana ɗiban karatu, saboda in ɗan biɗa ya zo kai masa one blow seven die, ka sallame shi, ka ba shi dismiss letter. Da haka ne in ba ka da ilimi, sai ka ji ya ce maka, to kun ce maulidi biɗa, to ai fanka ma biɗa ne, ka ji wawa, ai agogo ma biɗa ne, kwado da linzami biɗa ne, annabi ya taɓa riƙe lasifika, annabi ya kunna fanka. To kai da ka ce masa an kunna lasifika da fanka, waye ka ce masa zai samu lada ko kuma zai samu matsala in bai kunna lasifika da fanka ba? Biɗa lugatan kowane abu yana iya shiga ciki, amma ka ce istilahan, to akwai abin da aka indicating din su, sai ka gane bambancin biɗa a yare da kuma biɗa a shari'a. Idan biɗa a yare ta zo, to wannan ba mu inkari. Yau da zaka ce zaka yi maulidi ne don ka more, don hana ta yi girgiza, ka san ta girgizo abubuwa masu bala'i a wannan shekara. Eh, su kwari da suka ji hana za ta yi girgiza a yan bidiyan ba, suka ce to an zo gurin, ka ji matsayata, an zo gurin. To ala ayyata halin, Imamu Shafi'i yana karantar da ɗalibai, sai ga wani malami ya zo ya same shi, dattijin sanda, ya daddogaro, ya ce masa ƙur'ani ta gaya mana inda ake ba da hujja da alƙur'ani, sa'annan ƙur'anin ta sake gaya mana inda ake ba da hujja da hadisi. To yanzu ina son ka shiga cikin ƙur'ani ka nemo min inda aka ce a ba da hujja da ijma'in malamai, maganan manya-manyan malamai, ta ya ake kafa hujja da su? Wannan dattijo ya ce na barka lafiya, ya tashi ya wuce. Wannan dattijo ya ce na barka lafiya, ya tashi ya wuce. Imamu Shafi'i yake cewa, na'am, Imamu Shafi'i yake cewa tun daga lokacin ya tattara ɗalibansa ya ce su yi haƙuri, karatu kuma an barta. Haɗa wannan ma kada su wasu kun zaman gida. Imamu Shafi'i ya ce daga lokacin, in ji shi malam Imamu Suyuti yake cewa Imamu Shafi'i ya sallami ɗalibai ya koma gida, sai da ya kwana 3 bai fito ba. In kaga ya fito, sai dai ba da sallah ya koma. Imamu Munzal yake cewa ya ga Imamu Shafi'i ya rame, ya canza kala. Ya ce tun da malamin Imamu Shafi'i yake gaya ma wannan da ya ce wa man yushaqiqi rasula, ya ce duk wanda ya ayaga da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene ayaga? Annabi ya gabas, shi kuma ya yamma. Annabi ya yi magana, ya ce shi ma ga maganarsa. Annabi ya ce kaza, ya ce shi ma ga maganarsa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce min ba'di ma tabayyana lahu huda, bayan shari'a ta zo masa. Su waɗannan duka yan bidiyoyin nan ya kamata ce su gane daga abin da kawai kadiyar da ya faru tsakanin babban malamin mu da su, ya kamata su bar bidiya su da su kama sunna. Wallahi ya kamata su bar bidiya.
Wa yattabi ghayra sabilil mu'mini, sabilil mu'mini, sabilil mu'mini, sai suka bi hanyar da ba na mu'minai ba. Malamai suka ce wannan shine ijma. Sai aka ce ana so a nan duk abin da za ka yi a addini ya zama cewa kana da magabacin da ya riga ya yi, wanda ya samu asali har zuwa gurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga wannan bai me yasa kake biɗa, kake aikata maulidi? Sai ka ji ya ce ai wallahi ko ina ana yi. Shi kenan sai zama hujja, wai ko ina ana yi. To ka ji wannan kenan kafa hujja da ijma. To kafa hujja da kuma hadisi fa, shi ma sai aya ta zo alaran ma sai Allah ce wa ma atakumur rasulu.
وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا.
Ya karatu yake?
واتقوا الله.
Na'am.
إن الله شديد العقاب.
Allah madaukakin sarki ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. A gaban ku kun ji a social media wani ya buɗe baki ya ce ko annabi ya hana maulidi, wallahi sai yayi. Ga kuma Allah da kansa ya ce duk abin da annabi ya zo muku da shi ku riƙe shi, abin da ya hane ku ku hannu. Amma ya ce ko Allah ko annabi ya ce kar a yi, ya ce wallahi sai ya yi. Wai kuma sai ya gwada ma ya fi kasan annabi. Annabi yana magana, kai ma kana magana. Annabi is talking, you are talking. Who is the master between you and Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Wa yake gaba? Idan annabi na magana, ko wanda ya sai magana? Ɗaya daga cikin sahabbai wata rana ana tattaunawa, sai wani ya ce masa ai annabi ya ce kaza. Sai ɗayan sahabin ya ce masa ai sai na Abubakar ya ce kaza. Sai sake ce masa annabi ya ce kaza. Sai sahabin ya ce ai sai na Umar ya ce kaza. Sai ya ce kai dai kai tonka, ina maganan Annabi Muhammad, kana maganan Abubakar da Umar. In annabi na magana, waye sai na Abubakar, waye sai na Umar, waye su? Nan an samu wani dodo daga cikin kwayi yan bidiya ma da muka je a cikin kuma ko shi dodo ne ma yan bidiya, shi dodo ne ma na yan maulidi. Ya sha calbi kamar hanjin akuya, ya aje kai gaba ɗaya ta yake zage za. Aka ce Allah ya taimaki dodo, ya ce muna godiya. Aka ce ya soyayyen manzo, ce sai abin da ya karu. Aka ce to matsayin ku na su kwarin manzo, ya dala za ka iya gaya mana sunan yaran annabi? Sai ce wannan magana ta fi yawa. Abin da ba ke nan ya ce maganar babba ce, a yi musu uzuri. Matsiyaci bai da ilimin komai a kansa, kansa dudu minan liki ne, inna dukkan nasu kamar ɗauke wutan nefa. Ya ce masa uzuri. Aka ce ya maganar shi radiyallahu anhu, ya za ka yaran su guda mai ce guda su bari. Ya san sunan yaran Shehu, bai san sunan yaran Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. A zo magana ya ce ya fi san annabi, ta yaya? Aka ce za ka iya lissafowa? Ya ce to ba komai, zan iya. Sai da ya ce da sunan yaran Shehu guda bakwai. Dan jarida ya ce masa kai komai, amma kuma bai san sunan yaran annabi ba. To wani irin soyayya ne wannan? Ina kuma ake kafa hujja da Alqur'ani? Allah sai ya ce wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون.
Wannan ita ce kafa hujja da Alqur'ani. Wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun. Allah ya ce wannan Qur'ani littafin mun sauka muku da shi mai albarka. Allah ya ce ku bi Alqur'ani, sa'an nan kuma ku ji tsoron Allah. Allah ya ce tabbas za ku samu rahaman Ubangijinku. Mun ce ahli suna kafa hujja da abubuwa guda uku, su kuma yan bid'a suna kafa hujja da abubuwa guda 15. Daga farko, bala'in su na farko shine mun tashi mun ga iyaye da kakanni suna yi. Hujjan yan bid'a kenan. Daga cikin guda 15 akwai wannan, ita ce tsohuwar hujja da tsohon dan bid'a da tsakiyar dan bid'a da sabon dan bid'a zai ce sun tashi sun ga iyaye da kakanni suna yi. Ana zama ko ba za mu fassara su ba. Wa idza qila lahum tukuran fara da su mu gani.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما ألفينا عليه آباءنا.
Me yasa?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
To ƙara mun wata cikin Suratul Baqara har yanzu.
وإذا ita ce.
To ƙaro mun na Ali Imrana.
وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا.
Menene matsalan?
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
Akwai wata gaba da ka cire ma a wayan nan, ɗan ƙaramin mai ta alaran ma ko duniya.
أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون.
وإذا قيل لهم To ƙaro mun wata. Lokaci ya riga yi, muna da biyayya, idan an ce a tsaya muna tsayawa, amma sai da Allah ya kalubalance su gurare guda biyar a cikin Alkur'ani. Wa iza qila lahum, da an tambaye su ku bi abin da Allah ya zo da shi da manzansa, sai su ce mu abin da iyaye da kakanni suka zo mana da shi ya ishe mu. To mutumin da Allah ya ce ka bi shi, ka bi annabi, ya ce maka abin da iyaye da kakanni suka ya ishe su, wannan mutum yana son annabi?
قل أطيعوا الله وأطيعوا الرسول فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم.
Me faru?
وإن تطيعوه تهتدوا.
Na'am.
ما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Ka san alaran man ya fara jin kira'a sai gari ya waye. To in malami ya zo zai fassara wannan aya, dama mintunan da aka bani sun cika. Haza ma indi wa billahi tawfiq. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.